Qala, ɗaya daga cikin abokanan zama Abu Hanifa, abokanan zaman shi ne yake cewa samitu Abdullahi ibn Mubarak yaqul, ya ce na ji Abdullahi ibn Mubarak yana cewa bi Sufyan ath-Thawri, yake ce Sufyan ath-Thawri, ya Aba Abdullah, ya ce ya kai baban Abdullahi, amma abada Aba Hanifata anil ghaiba, ya ce wai menene ya nisantar da Abu Hanifa daga cin naman mutane, cin naman sa wajen mutane ne? Menene yasa al-Imam Abu Hanifa ya zama duk yadda za ga ana gulman mutum shi ba wanda yake gulman sa? Akwai mutumin da koya kai ka so ka ci naman sa, in ka fara wani ce shi kun hambare ka, yi shiru kun hambare ka. Wani kuma ka san a wajen su baka yi suka fara sukan wani ba ma. Wani kuma kai ka san in ka faɗa ma ce a a ƙarya ne, wani ƙarya ne. Amma akwai abin da idan ka fara faɗa za a yadda, ce eh haka ne, dama halinsa ne. Akwai irin wannan ba? To shi yasa yake cewa wai me yasa Abu Hanifa ya zama da mutum ne wanda kwata-kwata shi abu a rayuwarsa ba wanda zai iya ke cin namansa. Fa inni ma samitu yadhkuru aduwwan lahu bi su'in qab. Yace kuma shi ma da Imam Abu Hanifa ba a taba gani a tarihin duniya ya zauna ya ci naman wani ba, ya ci naman wani ba. A rayuwarsa ba a taba ganin shi da wani sun zauna su yi maganan wani sun ci naman wani ba, ba a taba rawaitowa ba. Tunda ake da shi bai taba yin gulman wani ba. Faqala Sufyan, Sufyan sai ce Ibn Mubarak, ka san me yasa Abu Hanifa baya cin naman wani? Ka san me yasa Abu Hanifa baya maganan wani? Yace a, ya ce inna Abu Hanifa ta aqalu min an yusallita ala hasanatihi ma yadhhabu biha. Yace Abu Hanifa hankalinsa ya wuce tunanin yadda zai yi abin da zai ba wa wani dama ya kwashe masa ladaddakinsa.